Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'umman Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana farin cikin sanar da ku akan ingantattun magunguna da suka shafi cutuka kamar su basir, ulcer, typhoid da malaria, asma, hepatitis B, ciwon suga da sauransu. Wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano a kasuwar Tarauni. Muna nan a Black Posi Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan dab da Lailasto, kusa da Madalla Suya. Sannan za ku iya samun waɗannan magunguna namu a gurare kamar haka a cikin jihar Kano. Idan kuka ji Haɗeja Road, kwana kotu, muna da shago a nan mai suna Darul Ansar Islamic Chemist. Guri na biyu, a nan kasuwar Yan Kaba, titi mai kwalta, akwai wata plaza ana ce ita plaza Ɗan Sharu, ana nan a wannan shi ma nan akwai wani katin shago. Insha Allah za a samu kalolin magungunan mu da dama a wajen su. Za ku iya neman mu ta waɗannan lambobin kamar haka, kira har da ma WhatsApp. Za mu iya tura muku magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta jirgi ko ta mota. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing a YouTube channel namu mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Kada ku manta, wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano, kasuwar Tarauni. Yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing, ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ƙari mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. A wannan mako mai albarka, insha Allah za mu ɗora akan dai tambayoyin da muka yi a baya akan abin da ya shafi wato matsalar nan ta istimna'i. Mun yi section A, yanzu kuma insha Allah za mu yi section B. Wato athari gairu malmusa. Mun yi athar malmusa. Duk abubuwan nan in dai an saurara an kalla, za a ga abubuwan da muka yi bayani a sati kusan 3 a baya. Za a ga abubuwa ne wanda mutum zai iya gani, zai iya taɓawa, zai iya jinsa a jikinsa. To kuma yanzu a wannan mako mai albarka za mu magana akan wato athar gairu malmusa, wato abubuwan da mutum ba zai iya hararo su na ta hanyar ji ko gani ko kuma abin da ya shafi taɓawa. Wato athar gairu malmusa wa hiya adrar laysa min mumkin, wato wasu cutuka ne wanda ba zai iya yiwuwa ba. Wa hiya adrarin, wato wasu cutuka ne laysa min mumkin, abin da ba zai iya yiwuwa ba, mulahazataha, wato mutum iya hararo su alamar da gharib, nan kusa kaɗan mutum iya hararo su, bal wa qad la yazhar lil kathirin, wato bari ma haƙiƙa da yawan abubuwa da yawa ba za su bayyana ba, annaha natijun bisababi al'adati sirriya, wato wasu abubuwa ne ba za a iya shishirya su ko kuma a tattaro su ba akan abin da ya shafi wato masturbation, illa anna alwaqi, sai dai abin da zai abku, wadda rasa da kuma binciken da za a yi, athbata, wato ya tabbatar ko sun tabbatar, anna mumarasataha, lalle duk mutumin da yake wannan masturbation, tasabbabu ma yali, za su iya haddasa masa wasu abubuwa da za mu karanta. Na farko, ifsadu khalaya mukh wa zakira, wato zai iya lalata masa ƙwaƙwalwarsa gabaki ɗaya. Ƙwaƙwalwa sai dai mutum iya hararo wasu abubuwa. Inna adatu sirriya, lalle masturbation ko istimna'i, laysat fa'alan, bai zama aiki ba, ya qumu bihi mumarisi, wanda yake wannan masturbation zai tsaye a kansa bi shakal mustaqil, wato karan kansa, min duna an yakuna hunaka muharrikun, ba tare da ya yi amfani da wani abu da zai iya tahrikin wannan sha'awar tasa ba, wa ba'ith, kuma ya aika ɗan aiki. Wani irin aika ɗan aiki? Bi ma'ana ya yi wasu abubuwa, ya yi wani action wanda zai iya sa ko wanda zai iya sa ta ta fitar da wannan maniyyan ba, ya motsa masa sha'awa ko ya motsa mata sha'awa.
Wa masdar laha, da kuma tushen wannan abun menene. Kowa jini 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 ne, kowa da irin yanayinsa. Wani za ga sai yayi abu kaza, kai abun yayi ma wani saboda babu ƙarfin, sai ga yana ƙoƙari ya nemi abubuwan da za su ƙara ruwan maniyyi da kuma za su ƙara motsa masa sha'awa. Bal inna laha masadir, bar kaɗai shi wannan masturbation yana da wasu masdarai, wasu ginshiƙai, tatamathalu fima yali, da abin da za mu misalta nan gaba. Alif, wato A, a ƙarƙashin wannan section B akwai wasu 'yan kashe-kashe, wato akwai masdar khariji, akwai wani ginshiƙi wanda yake na waje, wato kamar kharij, abin da yake waje, wa huwa ma yatawaffar min suwari, akwai abin da ya zamanto da yake taka rawa sosai dangane da aikata wannan istimna'i, wato hotuna na batsa, wa af'al wa aflam, da kuma abin da ya shafi wato fina-finai na batsa kamar BF haka, wa gairi zalika, da makamantan haka, aw munazaratul haqiqiyya, ko kuma yin kallace-kallace wanda za su iya motsa masa mutum sha'awarsa, muharrakatul lagariza, wanda zai iya motsa masa wannan garizar tasa, wato wannan sha'awar tasa. Sai ba, masdar dakhili, wato abin da yake dakhiliya. Abin da yasa aka ce khariji, wasu abubuwan duk ana kawo su ne daga ƙasashen Turawa tsallake. Dakhili kuma abin da ake iya samun sa a gida, kamar mu Najeriya misali, ko kuma ƙasar da kake, ko ƙasar da kike. Min aqal mumaris, yana daga abin da ake hankali ko kuma motsawa ko kuma mai shi wannan aikata istimna'i laha, wallazi yusawwir khiyalan jinsiya, ko wanda za a ga yana suranta jinsi, kamar da muka bayani a satukan da suka gabata. Shi yasa yana da kyau mutum ya nisanci buɗe al'aurarsa a bakin titi, gefen hanya yana fitsari. Ganin wannan mazakutar ko al'aurar namijin zai iya sa wanda yake aikata wannan abun, ko kuma a'a, yana sha'awar wasu abubuwan, sai ya ga in shaiɗan ya riya, don dama ba a raba wannan alaƙar da shaiɗan, domin duk mutumin da yake yi kusan 75% imaninsa ya tafi, sai ya riga ya gama, sai ga imaninsa ya dawo, yana da ya sani me yasa ma aikata wannan. Yudfa'u ila tahriki shahawa, wanda zai iya bashi kariya ko zai iya bashi wata dama akan ya aikata wannan abun domin ya motsa sha'awarsa. Wa hadha al-khiyal, wannan zaɓin, imma an yakuna ma'a shakhsiyat al-haqiqiyya, imma da ya kasance akwai waɗanda yake tattauna wannan zancen tare da su, min alamul wujud al-muhit bil mumaris, da mutanen da suka san ko suke aikata wannan masturbation ɗin, aw min khiyalihi, wahami, ko kuma a wahamin abin, ma'ana hararo abin yake, hikayo abin yake na ya je aikata wannan istimna'in ko ta je ta aikata wannan istimna'in. Hadal khiyal jinsi, wannan tunani da hararo wannan abun na jinsi, wato al'aura, min khasa'isi, yana daga haɗari ko kashi-kashin wannan matsala ta istimna'i, annahu la yatawaqqafu inda haddi, baya iya tsayawa a taƙaice, wala yaqtasiru, za a ga mutum wanda ya tsinci kansa yana aikata wannan baya iya dakanta aikata wannan abun inda qissatun wahida, yayin da aka ma bashi labari, ai kaza kaza da kaza sun faru akan wanda yake aikata wannan. Ko da a ce ya san wani abokinsa ya san yana aikata wannan abun, to ya ji labarin aikata wannan abu, na farko haramun ne, na biyu kuma illa ne a jiki gabaki ɗaya. Mutum ba zai gane ba sai nan gaba ko bayan aure ko kuma shekarun sun ja. Haka ita ma mace haka za a nuna mata, amma duk wannan bayanin za ka mata nasiha ko za ka masa, za a yi fatali da wannan abu. Ko kuma in mai ɗan imani imani ne, imanin bai nisa sosai ba, zai nuna damarsa, amma kuma daga gefe, tun dama wannan abu a asirce ake yin sa, ba wai gaban abokin ko gaban ƙawarki zaki ba. Allah ya kiyaye. Wa mutakarrara, za ga an ci gaba, li'annahu law kana kadhalika, da cewa shi hakan ya kasance, latanaqas qudratihi, wato zai samu wata tawaya a tattare da shi, la tahriki shahawa, wanda ba zai iya motsa masa wannan sha'awa ba, wal wusul, kuma ba zai iya saduwa da ƙazafi wajen fitar da wannan mani. Lidhalika fa huwa khiyalun mutajaddid, da haka zai yana da zaɓi da na karan kansa, wa mutaghayyir yawman, zai iya canza wata rana, yawman taghayyar fihi qasasu, wannan canjin da zai samu, zai iya samun wani tawaya ne daban, wal mughamirata hatta yuhaqqiq al-ishba', har ya dinga ta canza har ya samu wannan buƙatar tasa ta biya.
Wada'ana natakhayyal jawaza anna khilal zakira. Muna kira lalle mu ya zamanto mun san me ya kamata mu yi na rayuwa domin mu tsirtar da kwakwalwarmu da tunaninmu. Hiya ibadatu an maktabatul lisha'il bidiyo. Lalle mu nisanci abin da duk zai shafi kallace-kallace za su iya motsa mana wannan sha'awar. Hal yumkin an tatakhayyala kam sayakunu hajmu shara'il khalaya mukhassasa faqat lil khiyal jinsi muqaranatan bil khiyal mukhassasa lil ma'lumat ad-dirasa masalan aw ghayriha min ma'lumat nafi'a wa ghayr nafi'a? Shin zai iya yiwa mu riƙa kallace kallon fina-finai barkatai kowane iri, ko kuma akwai wasu fina-finai wanda za mu iya kalla wanda ba za su iya motsa masa wannan sha'awa ba? Shi sa, yan uwa masu albarka, jan hankali a yana da kyau ko da fim ko kuma tasha za ka kalla, ka san idan ka kalli na farko, in ma satellite ne ka kallaci, ka tsara, to mai sa satellite ya sa maka, to sai ka duba ga ka lissafa tasha kaza, tasha kaza, tasha kaza nake so. Sannan kuma waɗanda suke na baɗala a yi ƙoƙari a kulle su. Kuma ko da ana yi, Allah ya kiyaye, an sako, to kai ƙoƙari ka kau da abun. Shi yasa yana da kyau ba kowane abu ne za a riƙa nuna, za a riƙa barin yara suna kalla. To amma mu wani lokacin abu muke bari barkatai, muna ba da abu, muna ba da wa 'ya'yanmu wato wata horiya da ta wuce ƙa'idar shari'ar musulunci, da haka dole a riƙa samun matsala. Kusan kamar yadda na yi bayani ko bayanai suka gabata baya, su turawan nan suna yin abu da manufarsu su rusa addinin musulunci da musulmai. To shi ko musulmai da musuluncin ba haka ba ne. Mu kuma ƙoƙari mu tsaftace abun. Muna roƙo Allah subhanahu ta'ala ya kare mu lafiya, ya kare mu, ya kare ganin mu da jin mu. Yan uwa masu albarka, kar dai a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen za mu ɗora. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.